Ya zuwa yammacin yau dai, ƙungiyar dattawan arewacin tarayyar Najeriya ACF na tana wani taro da nufin nazarin sabon matakin da ke tasiri ga rayuwa da makoma al'ummar yankin. A cikin salo na neman sauƙi ne dai, Abujar ta fara shirin kwashe ma'aikatu da hukumomi na gwamnati da ke da tasiri a cikin tattalin arzikin ƙasa zuwa birnin Eko. Shirin kuma da ke neman tashin kura ɓangaren dattawan da ke shirin kaiwa zuwa matsayi kowane lokaci a halin yanzu. Murtala Aliyu dai na zaman sakatare na ƙungiyar dattawan ACF mai kare muradin arewacin ƙasar.
Wannan abubuwa da suke faruwa abubuwa ne da suka damu mutanen arewa, kuma muna samun koke-koke, kuma yanzu haka muna zanne muna tattaunawa don mu ɗauki matakin da ya kamata a ilmance, a tsarance, ba wai kawai a biyar ma sha kiɗa. Kuma ba wai daga wayan nan guda biyu ba ma, tun daga na farko da aka fara lokacin shugabancin Olusegun Obasanjo, muna duba mu ga abubuwan da aka yi ya dan firgitar da jama'a, kuma ya nuna alamar cewa lallai ana dan tako-tako da wajen mai da gudanar da ƙasar nan a nan Abuja. Kuma insha Allah nan cikin kwana kaɗan za a ji mu, kuma za mu fito da ƙarfar magana.
Akalla bangarori guda biyar da ke da tasiri a cikin bankin CBN din ne dai aka tsara su koma Ikon, a wani abin da ke iya shafar da dama na ma'aikatan da ke yi wa bankin aiki. Majiyoyi a cikin CBN din dai sun ce an samu karuwa ta matan auren da ke tunanin ajiye aiki da nufin kauce zuwa Ikon da ke iya kai su ga rabuwa da iyali. Barista Amina Umar dai na zaman jami'a ƙungiyar lauyoyin mata ta duniya FIDA.
Tabbas mutane da yawa wanda suna ganin aikinsu yana babban birnin tarayya Abuja a wannan bangarori guda biyu na FAAN da na babban banki, sun zauna a gurin, sun gina gidajensu, suna da iyali, matan aure suna tare da mazajensu, ana ganin cewa ana kusa da gida. To amma idan aka ce an mayar da shi jihar Lagos, kaga banda cunkoso da wahalar aiki da kuma tauye musu haƙƙunansu na iyalin yanda ya kamata, ba za su samu walwala ba. Babu hikima, babu wani dalili, kuma musamman a ɓangaren matan aure kwai babbar tawaya ko na ƙasa a gare su.
Kuma wani tasiri shirin na koma Ikon ke iya ga rayuwa da makoma a cikin tarayyar Najeriya? An sha kallon yunkuri na mai da hukumomin zuwa Iko a ɓangare na shugabannin ƙasar da cibiyar suke a cikin yankin na kudu maso yamma. Shugaba Obasanjo ne dai alga misali ya ɗauke ofisoshi na hukumomin tashoshi na jirage na ruwa da ma ruwayen tarayyar Najeriya daga birnin na Abuja zuwa Ikon, kafin sabon na yunkuri a ɓangaren sabon gwamnatin tarayyar Najeriya. Faruk Bibi Faruk dai na shirin cikin batun na siyasa.
Ai Obasanjo cewa shi dole a mayar masa da Port Authority Lagos, bai ce a maida ta Port Harcourt ba inda akwai port, bai ce a maida ta Warri inda akwai port ba, haka aka maida Maritime Authority Lagos. An soma dama an yi shiru an ƙyale, ganin dama suka yi, suka ga kuma yanzu za su tattara duk wata ma'aikata da take da amfani a ƙasa su mai da ita Lagos. Idan har aka ɗau ma'aikata aka mayar da ita, to ai ya to ruhinta ya koma ƙarƙashin wannan jiha, saboda duk wasu dokokin wannan jiha za ta hau kan ma'aikatanta. A nan za su kashe kuɗinsu, a nan za su ba da kwangilolin da suka fi yawa. 'Yan wannan wurin su za su fi samun damar shiga tsarin aikin wannan ma'aikata.
Abin jira a gani dai na zaman tasiri na shirin an dangantaka na gwamnatin ƙasar da ke bisa mulki da al'ummar arewacin tarayyar Najeriya da ke tunanin ɗora masu tsintsiya bisa mulki na ƙasa. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.